Dakon barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo muku shirinmu na Ina Mafita daga YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Muna fata kuma ana ci gaba da bibiyar mu domin nazartar ko ganin irin shirye-shiryen da muke gabatarwa, wanda yawancin shirye-shiryen namu akan harkar zamantakewa aure muke yin sa. Kuma muna fata za a ci gaba da bibiyar mu, kuma kar a manta a yi subscribing, a yi liking, kuma a yi sharing ga 'yan uwa da abokan arziki da za su dinga saurara kuma suna ji. Muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sannan kafin mu ɗora, kafin mu ci gaba, ina yi maka ta'aziyar rashi na mahaifinka da ka yi. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa.
Allahumma amin.
Ba na mantawa, wata Asabar ce daidai wannan lokacin muna gabatar da shirye-shiryen, muna rikodin, aka yi maka waya kan cewar abin da ya afku ya riga. To Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin ya Allah ya qayyum.
Masha Allah. To yau za mu tattauna ne akan wai renin da uwa takan yi wa wato mai gidanta a yayin da suke tare, ko ta gwaba masa magana yadda ta ga dama, ko kuma dai abubuwa dai. Na ce reni, akwai abubuwa da yawa da suke jawowa mace take yi wa mijinta reni. To wannan abubuwan da 'ya'ya suke gani shine yake warantin ko kuma yake sa su 'ya'yan suke rena mahaifansu? Wannan ita ce tambayar.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, yau mata bari na haɗa ku da ita faɗa. Ita ta ce wai rainin da kuke yi ko me, ni bari in ɗan gyara.
To.
Wato irin mu'amalar da mata suke yi da iyaye maza yana da tasiri akan ɗabi'un 'ya'ya.
Yawwa. Ƙwarai da gaske.
Ma'anar tambayar ta kenan ta fito.
Eh, gara in ce renin, saboda in aka ce reni sun san me nake nufi.
Yawwa, to kin ga wannan faɗan cikin gida ne.
Mu'amala kuma ai mu mun ɗauka abin kirki ne.
Faɗan cikin gida ne.
Yawwa to.
Na ce irin munana mu'amala yana da tasiri.
Yawwa to.
To lallai idan mun kalle shi ta fuskan nazari, ‘ya'ya ababen kiwo ne, muna tarbiyyantar su da abubuwa guda biyu, da abin da muke koya musu da abin da suke koya. Abin da ya fi yawa a ciki shine abin da suke koya. Lallai mun sani yi na yi bari na bari da muke gaya wa 'ya'yanmu a dukkan cikin awa 24 baya wuce na minti 10 ko minti 20. Ragowar duka abubuwan da suke tafiyarwa a ɗabi'unsu ragu wani abu ne da suka gani ko suka kwaikwaita. Har masu nazarin zamani suke cewa akwai shekarun imitation age, kwaikwayo. To mu'amala tsakanin iyaye, shi yasa Allah subhanahu wata'ala tun a farkon fari ya ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahma, sai saka musu jin kai da tausayi da ƙaunar juna a ciki. Lokacin da mace ta kausasa mu'amala ga mijinta domin wani dalilin rayuwa, akwai dalilai da yawa da suke sawa, amma mafi girman dalilin da ya fito fili a tattaunawa da mata shine tauye haƙƙi. Da yawan mata suna ɗauka haƙƙi wani kayan gabas ne a gidan aure. Akwai haƙoƙin da ba kya buƙatar su, akwai haƙoƙin da in an baki su sai sun ja miki fitinar da gara ba a baki su ba. To da yawa amma in mun haɗe su dai, wataran haƙƙin 'ya'yan ne ma sai ya sa ta kausasa dai sai ki mance. To dukkan abin da kike yi kamar kin zaunar da 'ya'yanki ne, kin buɗe cikin ƙwaƙwalwarsu kina zuba musu. Ɗabi'a ce ta naso take yi a cikin ɗabi'unsu, sanda za su koye ta ma ba san suna koya ba. Shi ya saka da yawan lokaci a ƙarshen al'amari sai ki ga 'ya'yan sun koma ababen gabar uwar, ko kuma suna sa uwar a fitintunu lokacin da uban baya nan, saboda ta koya musu saƙa a mugun zare. Da uba da uwa dukkaninsu janahaini, kamar fuka-fukai ne biyu ga gurin yaro. Lokacin da fuffuken dama ya taimaki aka lalata fuffuken hagu, shi kuma ba zai iya tashi ba. So da haka lokacin da uwa kika cire martabar uba daga zuciyar 'ya'yanki, kamar kin karya musu ƙashin bayan tarbiyyarsu ne, kuma duk abin da ya ci doma ba zai bar aure ba. Alaƙar ku iri ɗaya ce da alaƙar da take tsakaninsu da babansu. Idan kin nuna musu rashin kirki da babansu ya yi, ko wani abu da babansu ya yi wanda ba na daidai ba, zai iya sawa a raina uban, a tozarta shi. To ke ma uwa sanda kika yi abin da ransu bai so ba, za su baki wancan maganin da kika jiƙa a kwalaba kika ba suka ba babansu. Shi ya saka a wannan lokacin ba daɗewa sosai muka ga wani abin tashin hankali a social media, wanda yara ne ƙanana suka fito suna maganganun rashin kyauta ga mahaifinsu.
Kuma bayan mahaifin ya rasu suna cewa ya tozarta haƙƙinsa, ya yi duka wannan, ba ma shakka. Amma idan kare ya ciji mutum, mutum ma cizon kare yake?
A'a, ina.
Idan babansu bai kyauta ba, aikinsa da Allah ya ɗora mai ya tozarta.
Ƙwarai.
Su kuma yanda suka fito suka yi wannan, Allah shi kuma ya ce ku bi iyayenku unconditionally, ba sharaɗi. Shi yasa malaman addinin Musulunci suke cewa a mafi yawan ayoyi da suke cewa ɗa ya bi mahaifinsu, Allah yana kiran mahaifan ne da jinginawa ta haihuwa. Wabil walidaini, wulida haihuwa, walidaini mahaifa. Ba a kiransu da wani suna wai na waɗanda suka tarbiyyance ka ko suka kula da kai ko suka baka haƙi. Mujarradin da aka ce kai musu biyayya shine haihuwar. Anishkurli wal walidayya. Kawai Allah ya halicce ka, su suka haife ka, shine alaƙar. Shi suka lokacin da iyaye suka tozarta haƙi, baya ba wa 'ya'ya garanti da waranti da dama na su zagi iyayen nan. Kowa za a rubuta masa nasa aikin ne.
Sosai.
Kuma ba a gane ɗan ƙwarai sai ka ɓata mar. Ɗan ƙwarai in ka ɓata ma, kowane tsuntsu zai kukan gidansu. Sannan to tasirin haka, iyaye mata mu baza kunne da yaran mu ji. Lokacin da ɗa ya tozarta ubansa ko uwarsa, a lokacin ba uban ne yake tozarta ba, sunansa yana nan baba. Baya tashi daga baba, su ma da suka zage shi sai suke cewa babanmu. So da haka ku ne da kuke yin magana, sunanku yake lalacewa wasu 'ya'ya 'yan iska.
Gaskiya. Sosai.
Da yawa in ka wuce a hanya ka ga mutum yana masifa ko yana zagi ko yana rashin mutunci, ba a cika bincikar me aka yi mar ba. Shaidar kawai da za a bayar ga wani sai yana zage-zage. Amma me aka tunzura shi? To duniya dama ya tunzura ce. Na biyu, lokacin da mahaifi ya yi abin rashin kyautawa, cikakkiyar dama ce ga abin haihuwa shi kuma ya bi wannan ya kyautata uban, Allah zai tabbatar bai ci tuwon dan daɗin miya ba. Akwai waɗanda suna bin iyayensu wallahi har ga Allah ba dan Allah suke ba, domin iyayen sun kyautata musu ne. Wato bil akasi, da ba su kyautata musu ba, da ba za su bi su ba. Saboda haka it's high time da za mu lura da wannan. Sannan abu na uku, yana jawo wa 'ya'ya cikar martaba da kima. Lokacin da suka bi iyayensu tare da cewa iyayen ba su kyautata musu ba. Allah ya sa saƙon nan ya fita.
Ya fita.
Duniya tana kallon ka.
Sosai.
Kiwon mutum ake ba dabba ba.
Ƙwarai.
Lokacin da mahaifi ya tozartar da haƙƙinka, kowa ya san wannan. Ba sai ka gaya kowa ba. Lokacin da kai mai biyayya bayan ya tozartar da kanka, yanzu kake tabbatar da kai ɗan halal ne, mutumin kirki. A gurin duniya kowa zai saki jiki ya mu'amala da kai. Hakanan a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Abu na huɗu, iyaye mata ku sani yadda kuke wannan kausasa mu'amala a gaban iyaye, 'ya'ya suna koya, 'ya'yan kuke kashewa kasuwa, kuke cutar su.
'Ya'ya. Sosai.
Saboda a sharuɗa na kyautatuwar rayuwarsu akwai bin iyayensu. Wani malaminmu yakan faɗa, in ka je ka ce maka addu'a, zai ce iyayenka a hayyin walidaka, iyayenka suna da rai, in ka ce zai ce da Allah tafi ka ban guri. Ka koma gurinsu, ka je gurinsu, a can addu'a ka take.
Sosai.
So da haka lokacin da ɗa bai bi mahaifi ba, yana gina wa kansa ramin mugunta ne. Abu na biyar da za mu tsaya a kansa shine hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce birru tabarru, ku bi za a bi ku. Yanzu duniyar bata muna kuka mu da muka ɗan kwan biyu, kwana biyun gaske fa ba tsufa ba, kwana biyu kaɗan, mun ga yadda za mu ce jiya yau, jiya ta fi yau tarbiyya.
Sosai.
To idan yau kin wa iyayenki, kin wa mahaifinki, kin wa wani wannan tsiga-tsiyar figar rashin arzikin, me kike sa rai daga 'ya'yanki? Kuma wayannan yaran mun tattauna muka ce da a ce wasu maganganun suka yi na alheri, suka fito suka nema iyayen gafara, mun ji duniya tana cewa baban mu ya yadda mu ko ya yadda mu ya dai haife mu na halal, kuma mun yafe masa, mu neman addu'a alheri, da yanzu sun samu mazan aure.
Gafara.
Da yanzu Kano da ba a raina tara kuɗi an fara yi musu tarin ganima.
Ƙwarai, za a ce sosai. Sosai kuwa.
Yanzu ko tarin da aka yi musu mafi yawa na tsinuwa ne da Allah wadarai bakin jama'a.
A ina. Sosai.
A ƙarshe kuma waɗanda suka yi wannan yaɗa wannan abin su kaffa kaffa. Kai ma baka yanzu ka fara rayuwa.
Sosai kuwa.
Sannan na biyu, iyaye da suke raye, ku ga yanzu irin hoton rayuwar da 'ya'yanku suke ciki. Waɗannan sun bayyanar ne a fili. Akwai masu irin wannan a zuci, Da fusuƙarsu, fasikancinsu bai kai su fito su bayyana ba.
Sosai.
To duk abin da za ka yi a matsayinka na mahaifi ko mahaifiya za ku yi wa yara, ku yi kaffa kaffa. Suna riƙe da shi a zuciya, kuma wani ba zai iya faɗa ba, amma zai je ta maganganu da kuma tunanin kai ɗan wuta ne. Da yawa akwai wanda suke ganin iyayensu haka. To tun da yanayin tarbiyyar ya ɗan samu tasgaro haka, to iyaye sai mu kaffa kaffa. Duk abin da za a yi, a yawaita neman taimakon Allah, kuma sannan a yi taka tsantsan. A yi taka tsantsan ƙwarai wallahi. In ba haka ba gidanka za a mai da kai maƙiyi a gidanka wallahi. Gidan 'ya'yanka za a mai da kai ɗan wuta a zuciyar 'ya'yanka saboda fusata da rashin gogewa na mace. Saboda haka mata da maza duka mi kaffa kaffa, duk da babu larurar da yawa a cikin maza, ba kasafai suke sawa a tozarta iyaye mata ba.
Iyaye mata ba sosai Ba safai ba.
Ba kasafai ba. Mata sun fi rashin ɓoye damuwa. Akwai uban da muka tattauna da shi a ɗaya daga cikin garuruwan arewa ɗin nan. Ya ce wallahi sai da ya kai gejin da ya gaya wa 'ya'yansa alaƙarsu da babarsu, ya ce ta shekara 20.
Babarsu.
Ya ce daga sannan ya ga gaba ɗaya sun mai da ita shashasha. Ya ce abin da na yi miki kaffa kaffa kan in faɗa ki.
Shi eh, ya gabansu ya faɗa.
Saboda ta tunzura su, sun ya ga gashi ga 'ya'yansa suna iya zagin sa. Sai da ya gaya musu ya ce to kun ji kun ji fa a yadda muke zaune da ita. Kun ji kun ji abin da ta yi min 90 kaza, kun ji kun ji abu kaza, kun ya ce bai gama faɗa ba duk sai da suka yi kuka.
Subhanallah.
Suka gaya mata kuma bai kyauta ba, ce sai da ta kai yana lallashin su sannan suka da mu'amala da ita. So mu koyi aiki da hankali.
Gaskiya.
Ki samar da hanyar yin mu'amalarki. Idan rashin mutuncin na gado ne naki ba za ki iya daina ba, to ki bari ke da shi ku yi.
Kun yi. Sanda ba idon yara.
Yauwa, ki bari ke da shi ku yi. Amma idan hankali ya ishe ki, duk wanda kuka yi mu'amala auratayya in kika ce masa banza, to ke matar banza ce.
Ƙwarai sosai.
Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu.
Amin, amin. To, ‘yan uwana mata, ya ce wai da zai haɗa mu faɗa da farko. Waɗannan batutuwan da za mu gane cewar a cikinmu akwai masu aikata irin wannan. Saboda haka dan na ce wato irin wato renin da muke yi wa maza ko ba shi da amfani, to mun tabbatar ɗin ko ba shi da amfani.
Wallahi.
Muna fata za mu yi amfani da irin waɗannan abubuwan da muke jin ana tattaunawa, kuma muna roƙon Allah ya sa gidajenmu ya zama gidaje ne masu haske da kuma arziki da wadatar zuci a cikinsa. A madadin Malam Abdulkadir Ali Ahmad, Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kada a manta a yi liking, a yi subscribing, a yi sharing. Ni Lamis Mai Murtala nake mana fatan alkhairi.